Assalamu alaikum. Idan dai ba ku manta ba, a shirin mu da ya gabata mun tsaya daidai inda malamin ya ce ga waccan ita ma sunanta Ummu Salma, ki je kusa da ita na haɗa ku ƙawance. Cikin sakin fuska ta kalli Salma, zo mu zauna. Cikin turanci ta mata maganar, Salma takan ji amma ba ta iya maida ba. Umma Salma Sadiq ɗan ƙasa ita ce ƙawar da aka yi wa Salma, tana da ƙoƙari ga salo da iya yi, rawar kai wa ba a magana. A cikin kuma littafin nan ne na rana ɗaya wanda Halima ke mashi ta wallafa, yanzu kuma shirin zai ɗora. Ba ma kowa Salma ke son huɗa da ita ba, don idan aka kawo sabon zuwa matsawar bai mata ba. Ta yi ta sa mishi tsama kenan, ko mace ko namiji, amma sai gashi ana haɗa ta da Salma ta yi murna. Ita ce ma ta yi ta taimakon Salma kan wasu abubuwan, sannan ta ara mata littattafai don ta je ta kwafi rubutun baya. Da suka tashi break ma suna tare, ƙarfe 2 suka tashi tamkar kar su rabu da Salma ɗan ƙasa. Shatima ya kira Amna a waya. Wannan ne kira na huɗu da ya mata a cikin kwanakin taran da ta yi a gidansu. Sun gaisa, ya kuma tambayi lafiyarta da ta cikinsa. Ta ce duk suna lafiya. Ya ce yaushe za ta dawo? Ta ce sai ta gama shan maganin da likita ya bata. Ya ce shi kenan, suka yi bankwana, yana kashewa ya ja tsaki. Zama ya so tsawo. Nafisa ta ce makarantarta, Aliya ta ce aikinta. Ya ce shi gaskiya ba zai amince ta riƙa zuwa Zaria aiki kullum ba, sai dai idan za a maido ta Kaduna. Ita Nafisa so take wai ta koma gida saboda makaranta, duk sati sai ta riƙa zuwa. Sai ya sati da Lahadi a ɗakinta. Ya ce bai ma yadda ta zauna ko da a cikin makaranta ba, bare a gida. Rikicin da ya kai su har gaban iyayensu, sai suka yanke sake nemo mata jami'ar jihar Kaduna, aka yi musu sasanci suka koma gida. Aliya sarkin kisa bata matsa ba, cikin sigar lalama da nuna mishi mahimmancin aikinta da ladan da ke ciki take son jin ra'ayin shi. Sai kuma Nafisa aka shiga laulayi, amai, mura da zazzaɓi. Yana kai ta asibiti sai ciki, murna gurinta da shi ba a magana. Aliya kuwa da ya faɗa mata wata wawuyar ajiyar zuciya ta cize ta masa murna. Ya rungume ta ya ce saura ke, ke biyu ma zan baki. Ta murmushin yaƙi, ita ta san ƙoƙarin da take don ta samu ciki, amma abin ya faskara. Amna sai da ce kwana 20 sannan ya je. Iyayenta sun nuna mashi rashin jin daɗin yadda bai zo ba tun da ta je. Har ma suka ce ba za ta dawo ba don ba zai iya bata kulawa ba. Ya ta ba su haƙuri tare da yi musu rantsuwar zai kula da ita sosai, sannan suka yadda ya taho da ita. Ga tarin bebi na da fulawoyi wanda dangi suka dinga kamata don taya ta murnar samun ciki. Suna shiga falo Amna ta ce ko ina ya yi ƙura, mai aikin ta soma shiga aikin shara. Ya ce mata bari ya duba Nafisa, ita ma cikin ne. Amna ta taɓa baki bata ce komai ba. Ya samu Nafisa kwance bata jima da dawowa daga amai ba. Ya ce aman ne yawa ko dai asibiti za mu je? Ta ce ba za ta iya tashi ba. Ya ɗauki wayar shi ya kira layin likita ya faɗa mishi halin da Nafisa take ciki. Ya ce ya zo asibitin shi da mota ya ɗauki nas ta saka mata ruwa. Shi ne kawai abin da za a iya yi mata. Ya ce to, haka ya ɗauki mota ya je ya kawo nas ta zo da komai ta haɗa ma Nafisa ruwa. Aliya da ke leƙe a windo ta ji haushin hakan. Dama kuma tana cike da takaicin yadda yake ririta Nafisar, ga Amna ma ta dawo. Ta ɗauki wayarta ta tura mishi saƙon ƙorafi, haba my love, ban zaci za ka yi min haka ba. Gani a gida sai ka ɗauko nas daga waje, gaskiya ban ji daɗin haka ba. Saƙon na shigowa ya duba, guntun murmushi ya bai damu ba, ya san Aliya tana da fahimta. Da ya yi mata bayani za ta fahimce shi. Sai da Nafisa ta samu bacci sannan ya kira mama a waya ya ce, don Allah Hamida ko Momi wani ya zo saboda dare, yanzu haka ƙarin ruwa ake yi wa Nafisa. Mama ta ce jikin ne har yanzu? Ya ce ciki ne da ita. Sai wuya take sha, amai yayi yawa. Mama cikin murna ta ce Allah ya bata lafiya. Hamida sai ta zo tunda ita ce ba ta zuwa makaranta, sun gama jarabawar fita. Ya godiya suka yi sallama ya tafi ɗakin Aliya don fahimtar da ita. Haka ya shiga ya same ta cikin fushi ya ce haba Aliya, ke da nake ganin kin fisa hankali kuma za ki fi kowa fahimta da ba da haɗin kai. Ta ce ai ni gani ne ilimi na bai yi min amfani ba idan ba zan taimaki mijina da kuma abokan zamana ba. Ya kama hannunta. Na fahimce ki my love, amma kin san halinku na mata, na san ba za ta yarda ki sa mata ba ne. Aliya ta ce to yanzu haka za ka sa mana ido muna matanka babu taimako a tsakaninmu, babu jituwa. Ba za mu iya cin abinci kwano ɗaya ba, gaisuwa ma ta gagara tsakaninmu. Ko dan su suna jin kansu 'ya'yan wasu ne. Amma ni da Salma ai muna gaisawa, duk da sakarcin ƙuriciya irin na Salma ta fi min su tunda za a gaisa.
Ka iya tunawa fa, ko a maƙocinka ne musulunci ya gindaya sharaɗin maƙotaka tsakaninku, bare kuma matanka. Wannan fa aiki ne babba a kanka. Domin kiwon ma Allah ya baka, gashi za a so ma haihuwa a gidan. Tun yanzu gara ka yi ƙoƙarin haɗa kan yaranka. Ina son ki sosai. Ko da yaushe ƙoƙarin sa ni a hanya kike taimaka min kike gurin haɗin kan iyalina. Ke ce kika fahimce ni kuma ke za ki taimake ni. Aliya ta dan ji daɗi yanda ya nuna mata. Salma kan bata da wata matsala. Babu kowa da komai a gabanta sai karatunta. Matsalar ta ɗaya, idan an bata assignment bata samu mai taimaka mata idan ta zo gida ba. Sai idan ta koma makaranta Salma ɗan ƙasa ta taimaka mata. Wannan Juma'ar an ba su mai wuya, gashi idan sun je ranar Monday babu lokaci bare Salma ta taimaka mata. Don sai da ta bata shawara kan cewa yayyanta su rinka taimaka mata. Ta ce yayanta guda kuma ba shi da lokaci, amma za ta mishi magana. Salma ta ce to ki faɗa. A dinga biya miki lesson ko a nemo miki malamin lesson a gida. Salma ta ce bari za ta yi masa magana. Cikin Nafisa ciki ne mai tsananin launayi da kuma tsabar zaɓar abinci. Domin wani abin ma sai an siyo shi ta ci sai kuma ta sheƙa amai. Duk ta rame ta koɗe abin tausayi, kullum cikin ƙarin ruwa. Yanzu dole ta yadda Aliya tana saka mata ruwa, domin lokacin da Aliya ta dage akan sai sun je ta duba Nafisar. Shi kuma yana gudun kada Nafisar ta yi mata wulaƙanci, ta ce ita dai su je. Da yake Nafisar ta kanta take sai ba ta yi wata masifa ba, Aliyar ta gyara mata ruwa, ta ce ta gode. Shatima ya ji daɗi sosai, tun daga ranar kullum sai ta je gaida Nafisa, bare idan ta lura Shatima ya shiga ɗakin. Amna kuwa ko ta shiga takan samu tana bacci. To da yake ba dan Allah take zuwa ba, ba ta komawa sai kuma gobe idan yana gida. Shatima zuwa yanzu ya ɗauki Aliya ya sa ta a wani matsayi mai girma, har yana ganin ta kai ya yi kowace shawara da ita. Kuma yana ganin za ta iya zama wakiliyar shi a wasu al'amura na gidan shi. Don tana da tsoron Allah, ga tsayawa akan gaskiya da kuma riƙon amana. Nafisa ta tashi zaune ta ce Hamida ta saka mata filo za ta jingina. Ta ce Hamida, yanzu ƙarfe nawa? Ta ce 9 na dare. Nafisa ta ce taɓi, kin san wai me nike son ci? Hamida ta yatsa na baki ta ce a'a. Ta ce zogala. Ji wata fitina. Ni da bai dame ni ba ma. Hamida ta ce ni yanzu ina za a samu wani zogala? Nafisa ta ce kira min yaya Shatima. Yana ɗakin Aliya daidai lokacin da wayar ta ringin. Ya zo kuma daidai da lokacin da Salma ta sallama a ɗakin na Aliya, hannunta ɗauke da littafinta wanda za a koya mata. Aliya ta amsa, sannan Shatima ya kalle ta bayan ya ɗauki wayar yana duba suna. Zumbur ya miƙe tare da ɗaga wayar ya ce Nafisa. Hamida ta ce ni ce ta ce wai ka zo. Ya ce to gani nan zuwa. Ya kalli Salma, ya aka yi? Ta ce ya dama assignment ne. Za a nuna mani yadda zan yi. Ya kalli Aliya, duba mata dan Allah, bari in je gurin Nafisa in ji. Aliya ta yar dariya yaƙe ta ce sai ka dawo, don Allah ka ci ina mata sannu. Yana fita Aliya ta kalli Salma kallon sama da ƙasa irin kallon wulaƙanci da reni, ta ce aka yi sati da Lahadi duk baki tuna da assignment ba? Sai yanzu da kika gan shi a ɗan ɗakin? To bari in ja miki kunne, duk ranar da yake ɗakina na haramta miki zuwa. Salma ta ce anti dan Allah ki yi haƙuri, ina ta tunanin yadda zan ma yaya magana ne. Aliya ta fusgi takardar tana duba. Salma ta ce anti bari ki ga yadda aka ce. Aliya ta katse ta da cewa dalla ni ki min shiru. Ke ce zaki nuna min tun kafin a haifi uwar mai alle balbela take da farinta. Salma ta ce me kika ce? Aliya ta ce tun kina yar mitsitsiyar ki nake zuwa boko kuma muke rubuta maths. Salma ta ce ya haƙuri, don ta lura Aliya ta yi maganar cikin fushi ne, bata koya mata ba. Sai dai ta rubuta ta bata tare da cewa gashi nan ni bani da lokacin yi miki wani nune-nune. Salma ta je ɗaki tana dubawa cikin kokwanto, tana tunanin idan gaskiya da ƙyar idan haka ne, amma za ta je da shi makaranta ta nuna wa Salma ɗan ƙasa. Shatima ya shigo, ina Salman? Ta ce na yi mata ta wuce, yarinyar na Allah dai ya sa ta yi karatu, na ga ɗan abin da bai taka kara ya karya ba ta kasa ganewa. Ga kuma takardar ta duk zero.
Gashi dai mun koro a cikin shirin, amma lokacin da aka ɗibar mana ya kawo jiki. Yanzu a madadin Naziru Suleiman Imam Bakuri da ke hidimar tace shirin. Taku har kullum mai son ganin farin cikin ku Rabi'at Kabarinka ke maku fatan alkhairi.